Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 21. Mace ta fito inda yake tsaye na ba Umma sako ta ce, Imrana, an da lafiya, ya kasuwar? Ya amsa da alhamdulillah a taƙaice kawai. Mace ta ce, don Allah Imrana, ko dan uwanka yana kasuwa ne tare da ku? Dan bai shigo gida ba tun ɗazun da safe. Ya ce, waye dan uwana Maji? Duk tambayan ya bata mata rai, amma sai ta share. Ta dake a ranta ta ce mashi, Sadauki mana. Kafin ya bata amsa Umma ta ce, dan uwan shi, don Allah gyara Hausanki mana. Kada ki sa mashi bakin jini da zargi ga mutane, a ce ko tare suke shaye-shayen da shi. Imrana ya ce, haba Maji, me kuma zai kai Sadauki gurin mu, tunda harkan mu ba ɗaya bace da shi? Mace ta ce, Allah sarki, ai zatona yana tare da ku ne a can kasuwa. Kasuwa kan ba gidan ƴan maye ba ne ai. Bata dai jiyo ba haka ta kuma fat ɗinta, inda dama daga ita ce sai Bintu, su Maryam ba su dawo daga makaranta ba tukunna. Ba jima ba suka shigo dawon su kenan daga makaranta, lokacin sai suka shiga neman abinci. Maryam da ta fita waje ta samo ruwan sanyi don sai sun saye, ba su da fridge a fat ɗinsu. Dan ta samu Umma na ta faɗan dan me za a ce wai Sadauki ɗan uwan Imrana ne. Ganin Maryam bai hana ta faɗan da take yi ɗin ba. Maryam na dawowa take cewa, halan an yi wani abin ne wai na ji Umma na ta faɗa wai dan ɗan shaye-shaye ɗan rainin wayo za a ce ɗan uwanta ne. Binta ce ta ba ta ansa, ta ce kin san ba su da tunani da mama take faɗa wai dan ta tambayi ya Imrana ya yi Sadauki bai shigo gida ba tunda ya fita tun safe har yanzu. Iko Allah, shine kuma abin faɗa, in ji Imrana cikin nuna mamaki ƙarara a fuskanta. In ji Amira cikin nuna mamaki ƙarara akan fuskanta. Kuma faɗan su sai dai ba a raba hanta da jini dai ko, dan ba san cewa wata rana su ma abin zai iya shafan su ba ko. Na Amira take ta faɗa ranta ɓaci, ba san shigowar shi ba sai ji suka ana cewa, wai ki da kike faɗa haka ne Mira? Ta ce, ashe ma ka dawo yaya, ni da su Umma mana da ba su so a zauna lafiya. Dan take faɗa masa duk abin da ya faru. Shi dai shiru yayi bai ce komai ba, su ma ɗin dai hakan ne. Mace ta fito da Alola tana mishi kallon mamaki ta ce, kai ina ka shiga ne yau haka? Ya ce, Maji wallahi ina cikin gari, kayan mu ne ya iso, shi ne je na yi clearing ɗinsu a gurin da ake saukewa. Kaya kuma wasu irin kaya ne haka? Ya ce cikin wasa yana ce da ita, ya wuce kayan yan ƙwallo mana Maji, kai kan da ƙwallo Allah ya inganta, kai kan da ƙwallo Allah dai ya inganta ka dan ya zama maka jinin jiki ko? Fatima, ka mashi abinci kin ji, tun safe mutum bai karya ba yana gurin zancen ƙwallo kawai a cikin zuciyar shi. No Maji, gaskiya a bar abincin nan don na dan sha drinks a can kada na ji yunwa, sai dai an jima da daddare zan ci. Yaro a waje ke faɗin wai ana sallama da Umar UF a waje, in ji wani mutumi. Miƙewa ya fita sai da mace ta yi mamaki take cewa a ranta, yau kuma Sadauki ake wa sallama a gidan nan. Allah dai ya sa mutumin kirki ne ba abokan shashanci ba ne suka fara biyo shi su mayar da shi ruwa ba. Amira ce ta sako zancen abin da Umma take yi na ƙoƙarin raba su da ƴan uwansu, dan ganin su ba su da komai wanda ya kai a ce sun haɗa alaƙa da su. To kuma bai dai ai su ƴan uwanku ne kuma duniya ta sani, to me abin damuwanki a ciki? Uwar ta bata ansa da haka. Kafin ta magana sai ga Sadauki ya shigo yana zama yake cewa, Amira, gobe za ka shiga school ne da safe? Wani abin kake so ne yaya? Yana gyara zama yake cewa, ba na amsa mana kafin ki bin halinku na 'yan Najeriya. Tace idan da abin da zan yi sai na bari sai jibi ko na shiga. Ce da na gode kam. Sai ya shiru daga haka bai ƙara magana ba, suke ta hirar su kan wata yar unguwarsu. Dawowa Alhaji ya sa Maji fita ta bar su don zuwa gaida shi kamar yadda ta saba. Sai da ya miƙe tsaye bayan fitar mahaifiyarsu yake cewa, don Allah Amira, gobe ku kwashe kayan nan gaba ɗaya ku fita da shi kafin gari ya waye. Amma kada ki faɗa ma yau, sai goben kawai ta ga kuna kwasa kaya, please. An gama yaya, ta ce mashi, don ita kaɗai ce a falon lokacin su Maryam da Bintu suna ciki. Maji na shigowa bata ga Sadauki ba take cewa, a'a, shi kuma wannan ɗin ina ya tafi ne wai? Bai fa ci abincin ba yau gabaki ɗaya. Amira ta ce, ya ko fita, ina ganin sai da safe kenan. Nan Maji ta sa Maryam da Bintu kira ta ce su zo su kai wa yayansa abincin shi a ɗakin shi. Ta haka ne don ta gani idan yana gidan ko ya fita, don in fita yayi to gaskiya zancen ya fara ɓaci kenan kuma. Sun ɗauki abinci zuwa fat ɗin samarin gidan, tun daga nesa suka gani yana cikin ɗakin nashi don wutan ɗakin da yake kunne a lokacin. Hankali ta kwankwasa ƙofar da ita ce a gaban Maryam, hankalinta yana kan wayanta. Sadauki wanda yake zaune ɗakin shi yana karatun wani littafi mai ban tausayi ya ji knocking ɗin ƙofar shi. Mamaki ne ya kama shi don dama ya riga da ya rufe ƙofar ma. Don haka ya tako ya taso ya zo ya buɗe dan ya ga wanda yake ƙwanƙwasa mai ƙofa a wannan lokacin haka. Daga shi sai singlet da gajeren wando irin na maza yake kwance da shi da dare idan za su shiga kwana. Bintu ce ya gani da kayan abinci a hannunta ya zuba mata ido bai ce mata komai ba. Gani da yake sata duk inda yake sata inda yake kallon ta ya sa ta dukar da kanta. Ta kasa cewa komai banda cewa da ta mama ce ta ce mu kawo maka abincin kana.
Dan guntun tsaki ya ja shi. Ba na ce na ƙoshi ba shine sai an biyo da shi hannun kuma. Bai san da Maryam suke ba sai da ta yi magana daga bayan Bintu ta ce, ka san mace in baka ci ba hankalinta bai kwanciya ai. Maryam, na ƙoshi wallahi, yanzu na rage yawan cin abincin nan sosai don gudun kada na yi nauyi da yawa na kasa yin wasa kuma. Yace shiga ki aje min daga ciki. Ya dan jaye mata a hanya. Bintu ta shige ta aje mai a bakin matifan shi. Da sauri ta fito, bata ma san yana gab da ita ba sai da ta ji ta yi karo da shi. Tsaki ya ja yana faɗin, ke dai yar ƙauye ce wallahi. Ba ki gani na ne haka zaki tura ni kamar baki da ido? Ya haƙuri, ta faɗi cikin ɗan muryarta kamar za ta yi kuka. Shi dai ya kauce mata kawai ta wuce ta gaban shi, ya tsaki ya ce ‘yar ƙauye kawai da ita. Maryam dariya take cewa, kai Bintu, ke dai matsoraciya ce wallahi, kamar wacce za a kama ki ko kuma ta yi laifi. Har suka shigo gida Maryam tana mata dariya take ba su maji labarin abin da ya faru. Mace ta ce, wallahi in yana kira min yarinyar nan da yar ƙauye sai na ɓata mishi rai Allah, duk wannan ƙoƙarin da yarinyar ke mashi baya gani. Washe gari kamar yadda ya umarci Amira da ta yi haka ta don ta tayar da Bintu suka fara aiki, don ita a zatanta ma fenti za a yi musu a shiyan nasu. Matan gidan kuwa na tafta daga gidan ɗaya ba ɗaya zuwa gurin aikinsu, inda suke gulma a ran cewa kullum sharan ɗaki kamar wani tsiyan ne a cikin shi. Maji dai a zaton ta gyara ne kawai yake son ya yi wa shiyan don karan kansu kawai. Tare da 'yan mintuna suka ji muryar Sadauki yana cewa wasu mutane, ku shigo da shi nan. Sannan na kayan gado tare da masu sakawa aka shigo Maji ɗin da su nan, masu aiki suka maza suka fara gyaran gurin kamar yadda ya dace. Labule sabbi, kujeru set masu ɗan karen tsada, fridge sabo dallashi a kwalin shi, TV plasma babban size, sai center carpet mai laushi duk a falon. Ɗakunan ta duka ukun an saka sabbin gadaje a ciki. Dan shi ana shigo da kayan ya fita abin shi waje. Bai shigo balle Maji da imani ya cika ta tambaye shi inda wannan abin wanda bata taɓa mafarki ba ya fito ko kuma suka same shi ba. Kafin ƙarfe 2 masu wannan aikin da yake aikin su har sun gama komai. Nan sa Amira suka ƙarasa sauran 'yan gyare-gyaren da ya rage musu. Sai uku ya shigo gidan da gana masu ko manya-manya har guda huɗu niƙe-niƙe da su aka zube su a falon Maji. Mace ta ce, Sadauki, zo nan. Cikin damuwa da ruɗani take tambaye shi, ina ka samu wannan kaya haka? Ya lura cewa ta shiga tashi hankali yasa shi zama ƙasa gab da kujerar da take, ya ce, Maji, ko ki manta kin tura ɗanki tilo guda sadaukar da ran shi wa ƙasan shi ne? Yace abin da kika yarda shine alherin shi ya fara zuwa maki a yau ɗin nan. Duk abin da zan samu ga wasan da nake Maji naki nake da yan uwana ga su nan. Sai mahaifina da kuma kakannina da suka nuna min hanya madaidaiciya da ta dace da ni. Don haka ki kwantar da hankalinki Maji. Ɗanki ne ya fara ka ƙarfi, lokaci yayi da za mu fara shiga mutane mu ma a yi da mu. Maji, yau ina matan gidan nan suke? Duk sun fita gurin neman na kansu da rufin asirin ɗiyansu. Amma ke kina gida kina masu bautan da ba su gani har abada. Idan na samu baki ji daɗi ba Maji, ai ban haihu ba gare ki kenan ko? Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo mata don abin kamar a mafarki ganin shi take yi a ranta. Jiya ta dafo kanshi abin da ta daɗe bata mashi ba tun yana yaro, in za su tafi makaranta take mashi haka. Taka ce, Sadauki, Allah ya tsare min kai, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ɗaukaka min kai, Allah ya albarkace ka da arziki ta hanyar alheri. Yau ma da ya ji ta dafa kanshi ya san makamancin hakan za a yi, sai ya ji ta ce, Allah na gode maka da ka azurta min Sadauki ta hanyar da ka zaɓa mashi a rayuwar shi. Ya Allah ka tsare min shi, ka kare min shi daga duk wani abin cutarwa da kuntatawa a rayuwar shi. Allah ka albarkata min shi, ka albarkatar min wannan yaron fiye da tsammanin mai tsammani. Ya Allah, sai kawai kuka mai ƙarfi ya subuce mata, ta kasa arasa abin da ta niyyar faɗi din. Da ƙarshe sai a cikin ta faɗi din, ka azurta shi da zuriya masu albarka. Bintu ce mai ƙarfin halin amsa don duka kuka suke yi gabaki ɗayansu har da ita Bintu ɗin da ke kallon ikon Allah. Sai da suka ci kukan shi ne mai fara yin shiru cikin su yake cewa, Amira, ɗauko jakar can na baya ki buɗe. Ta jawo da ƙyar zuwa gaban shi inda ta buɗe turaman zannuwa ne na ƙasar Ghana cike maƙil da su. Ya ce ta jawo ɗayan kuma shi ma dogayen riguna ne na 'yan mata a cikinsu da takalma da handbag, nan suka ruɗe suka shiga fitarwa. Sai ɗayan kuma shadda ne a cikin masu tsada, su ma ɗayan kuma kayan kanti ne nashi da 'yan ƙannen shi ƙanana ya sayo musu. Na ya warewa kowa nashi kasan kamar yadda ya siyo su tun a can Ghana ɗin. Mace ta yi matuƙar jin daɗin haka a ranta don ya fara da yadda ya dace, duk da nagari ya samu yan uwansu shi shaida. Ta san Allah ya hore mata da nagari wanda ya san zafinta da rahanta idan duniya kenan. Yace ban so miki kayan kicin ba dan ban san kayan da kuke so ba, sai a saya a nan kawai. Mace ta ce, a'a dakata, wannan ma sun isa haka wallahi. Sai da ban ji ka faɗi bai kai wa mahaifinku ba har yanzu, dan bai yiwuwa a ce ni kai min haka amma shi ban ji nashi ba. Yace Maji, na baba daban ne, na san ya daɗe yana son harkar noma, don haka noma nake son ya fara, bana son nake son ya fara bana sosai, akwai kuɗin da zan bashi wanda zai ishe shi ya fara da su.
Allah ya taimaka, Allah ya maka albarka Sadauki, ta ƙara faɗi a fili, kowa ya ce amin cikin jin daɗi da kuma farin ciki. Gaddama ya fara tsakanin Amira da Maryam gurin rabon kayan su, nan ya fitar wa kowa da wanda ya sayo mata ya miƙa masu. Bintu dai tana gefe tana kallon ikon Allah da jin daɗin uwayen ɗakinta, ganin farin ciki ya saukan musu yau. Mace ta ce, ban fa gane ba fa, sai duk suka juyo suna kallon ta don jin me za ta ce da shi. Ta ce, na ga kayan su Amira amma ban ga na ɗiyata ba. Ko ita ba 'yar uwarka bace ba? Shiru suka ga baki ɗaya dan su sai a lokacin kansu ya kawo ta ga hakan ma. Shiru bai bata amsa ba kamar ba da shi take ba, sai ta ƙara tambayar shi ne yake cewa ban sayo da ita ba Maji. Dan mai Sadauki? Shiru ya kawai yana daƙilar wayar shi bai bata amsa ba. Ta juya gurin sa Amira tana faɗin, ku miƙo min kayan nan a kasa kowa ya kwasa. La mama, don Allah ki bar musu, wata rana idan ina da rabo za a sayo mana ai. Ba zai yiwu ba gaskiya, ku miƙo min nan kawai kun ji, faɗa cikin ɓacin rai. Ya ce Maji bar musu sai a sayo mata a nan. Amma Maji bata saurare shi ba, ta musu jan ido suka miƙo kayan inda ta raba daidai ta cire Bintu. Suna ta ɓata rai don me za a musu haka. Waya ma dole bai ba su ba sai da dare ya shigo da guda huɗu ya shigo wayoyin a hannunsa, sai dai na Bintu bai kai nasu kuɗi ba. Bai yadda ya fita daga gidan ba sai da ya wanka ya gyara jikin shi kamar yadda ya ji ana yaban shi da tsafta a koda yaushe. Yanzu yana ciniki fiye da farko. A baya dan ko bai sayar ba mutanen gurin za su saye na ƙarshen su ce za su yi amfani da shi sai da dare da shi. Don da dare ana wuyan samun fiye wata a wurin. Haka yasa yaron ya ƙara kwantar da hankalin shi da mutanen gurin da yake zaman, don yanzu duk sun saba da shi sosai, sun kuma yarda da shi yaron yana da kirki yana da wayo. Dan duk inda suka aike shi da gudu zai tafi kuma bai ɓata ran shi. Ya kai yanzu taban da ake aiken shi saye ya canza salo, don dai shi bai san wani irin taba ba ne, shi dai a ganin shi ai duk taba taba ne. Amma sai dai ya san wannan yafi wanda yake sayo musu, dan sai an yi warning ɗin shi akan ya ɓoye idan an bashi. Kuma idan ya sayo ko da ya ba su ko da ya so kada ya ba su in front of mutane, ya hiding ɗin shi. Haka ko yake yi, ko da irin sako zai bayar in secret zai ba mutum abin shi. Duk hirar da matasan za su yi akan idon shi na cikin kunnen shi yake shiga. Akwai wani wanda idan ya sai ruwan shi ko nawa ne canji zai ce ya bashi kawai, ya bar shi kawai, bai karɓan canji a gurin yaron. Haka yasa Aliyu har Allah Allah yake fita tallan ko da lokacin fitan nashi bai yi ba ma. Su ma gurin da ya tunkaro zaka ji suna Smoli ya iso kenan, yaro kana wanka fa. Shi ko yarinta sai ya ji kanshi ya fashe yana mai jin daɗi yana ƙoƙarin yin wasa da su don sun saba da shi. Dan za a fara Smoli sayo min sigari ko zo sayo min abinci tsallaken titi da dai sauransu. Irin haka wata rana ya zo sayan sigari sai ga wani abokin mahaifin shi ya ce, a Aliyu wa ya aiko ka sayan sigari kuma? Ya ce wani mutumin ne a can tsallaken titi ya aiko ni, aka miƙa mai ya tafi. Sai mutum yake faɗin, kai amma gaskiya haka bai dace ba, a aiko ƙaramin yaro sayan irin waɗannan abin da bai dace ba, ƙaramin yaro kamar wannan. Mai shago ya ce aiko kullum sai ya zo ya saye, kashi da kashi ake aiko shi, ni na zata ma ko mahaifin shi ne ke aiko shi saya. Ina mahaifin shi? Ai bawan Allah ne shi mahaifinsa. Ina mutumin nan mai dako a bakin kasuwa mai wucewa tun safe yana fitowa kwanan can na Malam Salim. Mai shago ya ce na gane shi, dan shi ne ashe ya ce wallahi dan shi ne, ya ce wallahi dan shi ne. Kai wannan mutumin ai babu ruwan shi wallahi. Aiko mutumin nan ya haɗu da mijin Mariya yake faɗa mai abin da ya gani da idon shi akan yaron shi. Bai ji daɗin zancen ba, na ya koma gida da faɗa. An yi sa'a ya samu Aliyu a gida, nan ya hau shi da faɗa har da dukan shi. Sai da ya ranan kuma ya mai faɗa, daga nan duk wanda ya tare shi ya aike shi sai ta ba sai ce baban shi ya hana shi zuwa. Washe gari da aka aike shi yake faɗa musu cewa an faɗa baban shi yana zuwa sayan taba har da dukan shi aka yi akan haka ɗin. Kai wallahi mutane munafukai ne, yanzu har mahaifinka sai da ya samu wannan ɗan labarin kamar wani abin sharri can. Dan suka ba da shawaran ya canza shago kawai inda ba za a sani ba yana zuwa. Wannan kenan. Tun dawowansu suka fara karo da kwalayen da aka yi amfani da su a ɗakin Maji na kayan da aka saka. Duk da an kwashe an zubar da sauran. Ga kuma shirgin kayan da aka fitar inda suka bar su ɗazun. Yaran su ne suke faɗa musu cewa yau ba su nan, an sha aiki a ɗakin Maji an gyara mata ɗakin ta kamar na amarya. Mama Asiya bata yi ba sai ta shiga har ɗakin don ganewa idonta abin da yaran ke faɗa musu. Tun daga labulen ta fara shock don bata ma taɓa ganin su ba da idonta ba a gidan kowa ba. Kujerun da ta yi tozali da su ne suka saka gabanta wani irin faɗuwa don ta san ba na ƙasar nan ba ne ba da ganin su. Juya ta dan babu kowa a falon bata tsaya ba sai ɗakin Umma wadda ita ma shigowanta ɗakin gidan kenan a lokacin. Yaya, wai ko kin ga abin da ido na ya gane min yau? Me kuma kika gani? Zaune take ta fara lissafa Umma abin da ta gani da idon nata. Amma sai Umma bata ɗauki abu da muhimmanci ba, ta zaci kawai idan Asiya ya rufe na take daɗa abin da aka sa dan ina za su samu kuɗin irin abin da take faɗi.
Ta gani a ɗakin mai Jidda ɗin. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.